Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin Babbar Magana da ke tattaunawa tare da ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattauna mahimman batutuwa da suka shafi ƙasa Najeriya. Shirin Babbar Magana shine da gidan talabijin na Farin Wata da kuma rediyoyin Vision FM ke ɗauka da kuma yaɗa muku. A yau a sabon shirin da ni Umar El Faruk Ahmad zan jagoranta, tare muke da Malam Ahmad Abubakar, wadda shine wato shugaba na ƙungiyar nan da ke ƙarfafawa 'yan yankin Arewa ta Gabas, wadda ake kira North East Consolidated Group, wadda kuma za mu tattauna akan matsalolin tsaro da yake addaban yankin da kuma matsalolin kuma da ke ƙara kwararowa zuwa yankunan arewa ta yamma da kuma arewa ta gabas, wadda wasu masana sha'anin tsaro ke alakanta batutuwan da wancan matsala ta tsaro wadda ta shafi yankunan Borno da Yobe da ma Adamawa, da kuma yanzu da ake samun mugayen hare-hare waɗanda suka fi ƙarfin waɗanda ake zargi na masu satar mutane don neman kuɗin fansa, ake zargin wasu 'yan ƙungiyoyi na ƙara baje kolin su ko na ƙara ƙarfafa kai hare-hare ko zafafa kai hare-hare, irin ƙungiyoyi irin su Ansaru da kuma Boko Haram ɗin ma da ake zargi sun yi ƙamari a yankin Birnin Gwari da wasu yankuna irin na Shiroro da ke jihar Neja da kuma Kaduna. Da ma hanyar nan ta Kaduna zuwa Abuja da gwamnan jihar a waɗannan 'yan kwanakin yake magana akan cewa idan akwai yiwuwar za a samu damar samar da ingantaccen tsaro, za a shafe wasu ƙananan hukumomi ko kuma wasu garuruwa da ke ƙananan hukumomin Kagarko da suka haɗa da Akilbu, Katari da kuma Rijana, wadda kowa ya sani a waɗannan yankuna akan samu satan mutane da neman kuɗin fansa da ya yawaita a 'yan kwanakin nan da ma can shekarun baya. Za mu ji ra'ayin bakon da kuma ƙarin haske a matsayinsa na mai sharhi da fashin baki akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma ƙarfafawa 'yan yankin arewa ta gabar gwiwa. Ina ma Malam Ahmad Abubakar barka da kasancewa.
Barka da wannan lokaci.
Masha Allah. Da yake Najeriya ƙasa ce wacce take da yawan gaske da kuma shiyoyi aƙalla guda shida. Amma dai arewacin Najeriya na da shiya uku kamar yadda kudancin Najeriya na da shiya uku. Sai dai kuma babbar matsalar da ke damun arewacin Najeriya, duka shiyoyi uku na fuskantar ƙalubalen tsaro, musamman ma a manyan garuruwa ko manyan jihohi. Idan muka ɗauki yankinka na arewa ta gabar, kamar jihar Borno tana da girman gaske a yankin, da ma ita kanta Adamawa da kuma jihar Yobe. Haka idan aka dawo yankin jihar Kaduna da ke arewa ta yamma, tana daga cikin uwa, da kuma yankin Sokoto da Zamfara da ma har Katsina da Kebbi duk suna fuskantar irin waɗannan matsaloli. Haka arewa ta tsakiya, jihar Neja na daga cikin babba a yankin arewa ta tsakiya, har da ma birnin tarayya Abuja da ma kuma jihar Kogi, duka suna samun matsalolin hare-hare na 'yan tada zaune tsaye. Da kuma wato jihar Nasarawa ita ma ta shiga sahun gaba wanda ake samun irin waɗannan hare-haren, har an ma taɓa rasa wato hafsan soji a wancan lokaci, wato Alex Badeh, a yayin kai ziyara wata gonarsa da ke yankin. To amma dai yanzu bari mu fara duba arewa ta gabas da ake ganin kamar an samu sauƙi na matsalolin tsaro biyo bayan kamar yunkuri da gwamnonin yankin ke yi na taro a lokuta daban-daban, da kuma shi kan shi Babagana Umara Zulum da kawo ɗauki da tallafi da yake wa 'yan yankin, har da shi kan shi Mai Mala Buni da yake gwamnan Yobe, duk ana ganin lokuta daban-daban sukan haɗu domin kai tallafi ko ɗauki da samar da abubuwan more rayuwa wanda ake ganin suna da alaƙa da abubuwan da ke jefa mutane cikin tagayyara, waɗanda aka rasa iyaye da 'ya'ya da jikoki da kuma mazaje ga mata ga waɗanda suke raye, da kuma waɗanda kuma su ma suke da yiwuwar shiga irin waɗannan harkokin ƙungiyancin, ana cewa rashin aikin yi ne, duk ana ɗan sama musu aiki domin raba su da matsaloli. Ko za ka yi mana ɗan fashin baki akan abin da ya shafi arewa ta gabar da har kuke da wannan ƙungiya ta ƙarfafa wa 'yan yankin?
To alhamdulillah, da farko muna gode wa Allah da ya kawo mu a cikin ƙasar ma Najeriya tukunna, saboda mu ƙasar mu ce, amma alfaharin mu ce. Duk abin da ya samu ƙasar, duk munin shi, duk mai kyau da mara kyau, dai ƙasar mu ce dai ba za mu keta ba. Turai ce, there's no place like home.
Haka.
Eh, ƙungiyar mu da nake jagoranta, North East Consolidated Group, ƙungiya ce take rajin kare mutuncin arewa maso gabas da kuma ganin ci gabanta ta kowane ɓangare. So maganan gaskiya, shi ci gaba baya yiwuwa a kowane irin A kowane irin alƙarya sai an samu zaman lafiya. Mun samu a arewa, muna ɗaya daga cikin arewa maso gabas, muna da jihohi guda shida. Jihohi guda shida nan ya haɗa da Borno, Yobe, Taraba, Adamawa, Bauchi, Gombe. Su ne wannan jihohi. To kuma matsalar da muka fara fuskanta na matsalar tsaro an same ta ɓangaren Borno da Yobe. Kuma aka samu abin ya yi tsamari har aka kai ga Boko Haram sun ibi wasu ƙananan hukumomi na local government da yawa wanda yake ƙarƙashin ikonsu a wannan gwamnatocin da suka shuɗe daga baya a baya. To alhamdulillahi, a yanzu an samu nasara sosai. Wato nasarar da aka samu ta samu asali ne daga irin hanya ne daga shugabannin da aka samu, canjin shugabannin. Saboda a yanzu, Malam El Faruk, in ka ga irin ƙoƙarin da shi gwamna Babagana Umara Zulum yake, Allah ya saka mai da alkhairi. Wato irin ƙoƙarin da yake shine shugabanci yake yi na wanda ake cewa leadership with sincerity of purpose.
Shugabanci Da manufa.
Yana da manufa. Eh, yana da manufa. Ba wai kawai ya zo ba ne saboda yana so ya zama gwamna, a'a, ya zo gwamna ne yana so ya cimma wata manufa. Akwai bambanci da ina so ko in zama gwamna ko kuma a'a, ina so in cimma wata manufa. Idan kana so ka zama gwamna ne, zaka zama gwamna in kana so, kuma ka zama gwamnan sai yaya? Ba abin da zaka yi. Amma in ka zo kana so ka zama gwamna saboda kana so ka cimma wata manufa, zaka zo ka cimma wata manufan. In ka samu gwamna, zaka yi aiki akan wannan layin manufan da ka zo ka tsara, wani jadawali da ka shirya na kake so ka cimma. Babban abin da ya zo ya tadda shine ya zo ya tadda matsalar Boko Haram wanda ya faro daga tsakanin Borno da Yobe. So ya spreading a zuwa ya watsu zuwa kasan sauran arewa maso gabas din, har ya fara fita zuwa arewa maso yamma da arewa ta tsakiya din. So abin da ya fara yi shine ya karanci asalin matsalar, sai ya gane me maganin shi. Da aka samu Allah ya taimaka ya yi tsamu ya yi tsaya tsayin daka ya ki abin, sai ya zama an samu sauƙi a neighboring jihohin, saboda Maidugurin, makotan jihohin sai suka samu sauƙi, saboda Maidugurin nan ne asalin headquarter da Boko Haram din suke.
Jihohi Jihohi.
Yanzu shekarar nan da ya wuce shine gwamna na farko da na taɓa ji a tarihin ƙasar nan wanda ya siya, akwai wata motar yaƙi da ake gaya mata APC, Armored Personnel Carrier. Mota ce ta tanka, kamar ta yaƙi, kamar tanka take. Ya siye su guda tara, har an fara yanzu haka magana da yake maka wasu sun shigo, kuma ya miƙa wa polisawa. So sojoji ne suke mallakan irin wannan, sai 'yan sanda. To amma a matsayin shi na gwamna na jiha ya iya siyo wannan abin, wannan motocin, ya zo ya bayar, ya zo aka recruiting din wannan civilian JTF 'yan banga.
Aka ɗauke.
Eh, sai ake complementing. Ai ba mu da isassun jami'an tsaro, ba mu da su. Yanzu ƙasa kamar Najeriya da muke mafi miliyan 200, a ce jami'an tsaron mu Army, Air Force, Navy, Police, Immigration da sun jami'an na sirri na gaba ɗaya ba su wuce miliyan 1 ba, ai akwai muna cikin fitina ai. Sannan a ce proliferation of weapons, makamin da yake hannun mutane akalla ya kai miliyan 6, makamin da yake hannun civilian, 'yan ta'adda da sauransu ya kai miliyan 6, jami'an tsaron ba su kai miliyan 1 ba. Ai a cikin muna cikin yaƙi ne ai. Ga matasa marasa aiki sama da miliyan 40, ga masu wannan ta'addanci suna da ƙarfin kuɗi, in suka inda suke recruiting ɗin wayannan mutanen ai Suke ɗaukan su aiki, ga makami, ga su, su ba su makami, su ba su kuɗi, su ba su ƙwaya.
suke ɗauka.
To in suka ƙara faɗaɗa tentacles ɗinsu, ai kaga ba inda zai zauna lafiya.
To amma a baya da ana gani kamar shugabannin tsaro suke da alhakin kawo wannan matsalar ƙarshe, irin lokacin da aka ga shugaba Buhari ya naɗa su Tukur Buratai da ake gani sun fito daga yankin arewa ta yamma ta gabas, da kuma sauran shugabanni irin su Air Vice Marshal Sadiq, wadda ana ta cewa wa'adinsu ya ƙare, tsaron bai kyautata ba, har ma an ce su koma yankin su zauna domin kawo ƙarshen matsalar tsaron, amma kuma suka gudo ba su koma yankin ba, ba su zauna ba, ba kuma a kawo ƙarshen matsalar ba, sai da aka sake sauyi. Shin akwai wani abu da kaga aka yi a wancan lokacin da shi shugaba Buhari ya dage ya basu a wannan kujera da ake ce an kashe makudan kuɗaɗe wajen kawo ƙarshen tsaron, kuma ba a samu damar kawo shi ba, sai yanzu da ba sa nan ake ganin ranar tsaron?
Ba abin da suka yi sai siyasa. Siyasa kawai suka yi. Sun taimaka mishi ya dawo a second tenure, ya riƙe musu kujerarsu. Sojojinmu da yawa sun zama 'yan kasuwa. Wato ita wannan harkan tsaron ba ta zama sana'a ne.
Ga suwa kenan misali?
Da akwai war merchants suna na ɓoye, su ba sa cin abinci sai ana yaƙi.
Su ne masu safarar ƙwayoyi da suke ba 'yan ta'adda. Wannan baby child soldiers da kake gani suna barna, suna yanka mutane.
Yara ƙanana.
Yara ƙananan nan, wannan abin da suke yi ba sa iya suna cikin hayyacin su, sun sha wannan ƙwaya, ƙwaya ne masu tsada. So wannan drug cartels ɗin suna sponsoring yaƙi, masu harkan safarar ƙwayan nan. So suna ɗaya daga cikin war merchant, to suna samun kuɗi da wannan. Sannan na biyu, akwai masu safarar makamai, su ma suna samun kuɗi da wannan. Sannan na uku, akwai jami'an tsaron. Yanzu kamar Operation Lafiya Dole, a baya ana cirewa a shekara ana allocating wannan gurin 75 billion, a wata ɗaya ana kashe kusan 6 billion a Operation Lafiya Dole, banda asalin budget ɗin da ake yi na defense. Operation Lafiya Dole su ne suke yaƙi a wurin yankin Boko Haram ɗin nan, su ne ake cire wannan kuɗin. Ina kuɗin yake zuwa? Me ake yi da kuɗin? So ai kaga kasuwanci ne, sojoji suna benefiting da wannan kasuwancin. So
Amma ƙananan sojoji ko manya, in aka ce ana zargin?
Manya mana. Manya mana, amma muna samun ƙanana. Yanzu da nake gani wani soja ya cire, ƙaramin sojan ya cire kakin shi, ya bar aikin, ya zo ya shiga siyasa, yana bara wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga arewa, ai kudu maso gabas, ya zo yana mara mishi baya, ya ajiye kakin shi. So kaga sojojin sun zo sun zama sun mai da abin babu istiƙama. Ƙananan sojojin suna iya ƙoƙarin su, iya makaman da ke hannu, suna iya ƙoƙarin su su je field su yi iya abin da za su yi, amma in ka zo ka gan su a field din sai ka tausaya musu. Dan allowances din wani lokaci baya isa gurin su, allowance din da ake ba su manyan su dinga datsewa. So ya riga ya zama kasuwanci, wannan kuɗin da ake ba su baya isa hannun su.
Amma an ce a ƙaddamar da bincike, shugaba Buhari ya kau da kai ko ya kau da kunni za mu ce, ya ƙi ya ƙaddamar da bincike akan irin waɗannan kuɗaɗe da mai taimaka mishi kan sha'anin tsaro Baba Gana Monguno ya ce an kashe fiye da kowace gwamnati. Kana ganin akwai yiwuwar wata gwamnati ta za ta yi binciken irin waɗannan kuɗaɗe, kamar yanzu da kai magana a wannan ɓangare na rundunar Operation Lafiya Dole da yanzu ta zama Operation Haɗin Kai, za a iya ƙaddamar da bincike domin gano musabbabin sulalewan kuɗaɗen ba tare da ingantuwar tsaron ba?
Za a samu gwamnatin da za ta yi wannan, amma sai in an samu misali canjin jam'iyya, ba wannan gwamnatin wanda wasu ba da suke jam'iyya ɗaya da gwamnatin.
Kana ga idan jam'iyyar APC ta ci zaɓe za ta yi wa kanta rufa rufa?
Za ta yi wa kanta rufa rufa, saboda ai duk su ne ai ƙoƙarin kowace gwamnati in tana barna ta kawo wata daga jikinta wanda za ta rufa mata asiri.
To ya makomar shi yaƙi da cin hanci da shi shugaba Buhari ya ce yake yi?
Ba da gaske yake ba, yaudara yake.
Me yasa ka ce haka?
A'a, saboda gashi ne it is obvious ana zuwa ana kawo mishi mutumin da in yana yaki da cin hanci da rashawa za a kama barayi. Kotu ta ce gwamnan Jos barawo ne, tsohon gwamnan Joshua Dariye, kotu ta tabbatar barawo ne, ba wai suspect ba ne, tunda an convicting din shi. Jolly Nyame an tabbatar barawo ne, ka fito da su.
An ce wai saboda matsala ta lafiya.
Babu, su kaɗai ne marasa lafiya? Mutum nawa ne zai saci mutum, zai mutane, mutum laifi, wani yana nan a waiting trial ma har yanzu ba abin da yi ma, yana waiting trial kuma ba a yanke mai hukunci ba, masu jiran hukunci ba, amma mai shari'a ba. Wannan an fast tracking an yi shari'a kuma ka zo ka ɗauko su, tufka da warwara yake yi. Ba da gaske yake ba maganar yaƙin cin hanci da rashawa. Ya kashe over, ana magana daga zuwan shekara 6 ya kashe kusan 6 trillion a harkan tsaro, amma kullum komai ƙara taɓarɓarewa yake yi. Baya bibiya, in ya ba da kuɗi ko sai ya kau da kanshi. Haka ake shugabanci? Ai rashin tsayuwa ne, bai iya tsayuwa a matsayinsa na shugaba, shi yasa wannan abubuwan suke faruwa. Zaka ga a hafsoshin sojojin da na kasan su kowa yana abin da ya ga dama, duk sun zama billionaires. General kaga yana da manya-manyan plazas, gidajen mai, kamfanonuwa. Nawa ne salarin shi, nawa ne allowance din shi? Wannan mutanen in ba a checkmating din yadda suke samun kuɗi ko an ko a katse shigar da kuɗi. Yanzu budget ɗin nan an zo an yi budget kusan 16 trillion na 2022 ake so za a kashe kuɗi. An sa wa matsalar tsaro tafi matsalar ilimi da lafiya, ka ce za a nemi zaman lafiya. Wannan tsaro, mutane suna fama da jahilci, ga talauci, ba a zo an saka kuɗin na ɓangaren economy ba.
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. In aka sa tattalin arziki, mutane suka samu aikin yi, to wanda mutum ne yake da aiki, wani mutum ne wanda yana da aikin yi zai je ɗauki bindiga ya je barna? Babu.
Wato dai rashin aikin yana da nasaba da
Rashin aikin yi shine abu na farko wanda shugabanni suka fara creating aka samu matsalar wannan rashin tsaron.
Shirin Babbar Magana ne kuke kallo da sauraronsa daga talabijin ɗin Farin Wata da kuma rediyoyin Vision FM a Abuja, tarayyar Najeriya. Kuma muna tattauna ne tare da Malam Ahmad Abubakar, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta fafutuka da ƙarfafawa 'yan yankin arewa ta gabar gwiwa. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke.
Shirin Babbar Magana ne kuke kallon sa da sauraron sa a rediyon Vision FM da kuma talabijin da farin wata. Muna tattauna ne akan matsalolin tsaro da ke addaban yankin arewa ta gabar. Za mu ɗan ƙara komawa domin jin matsalolin a arewa ta yamma da ake da bambanta ko nasaba da matsalolin, amma dai yadda aka doshi yaƙin arewa ta gabar yana da bambanci da yadda ake a arewa ta yamma da arewa ta tsakiya da ke fama da matsalolin 'yan satar mutane da neman kuɗin fansa. Za mu ji ƙarin haske daga bakonmu, wadda shi ne shugaban wata gamayyar ƙungiya ta ƙarfafawa 'yan yankin arewa ta gabar gwiwa da kuma yake mana shirya a ɓangaren al'amuran tsaro. Idan na dawo gare ka, da yake matsalar nan ta arewa ta gabar tana ƙara kwararowa arewa ta yamma. Mun ga yadda ake ta satar mutane don neman kuɗin fansa. Har yanzu fasinjojin jirgin ƙasan nan da suka tafi Kaduna suna nan hannun waɗanda ake zargi da 'yan ta'adda. An kasa tantance masu garkuwa da mutanen ne da har suke ce a sako musu wasu fursunoninsu kafin su saki mutane. Wasu ce 'ya'yan Boko Haram ne. Abin mamaki, Boko Haram an santa a arewa ta gabar ne, gashi kuma ta gangaro in hakan ne har arewa ta yamma. Mun ji gwamnan Neja na faɗan haka, Abubakar Sani Garba, Abubakar Lolo, da tsohon ministan tsaro Mansur Dan Ali, shi ma ya ce akwai barazanan gangarowar 'yan Boko Haram arewa ta yamma. To waɗannan maganganu dai kamar akwai tabbaci kenan sun fara tabbatuwa, ganin an fara samun hare-hare jifa-jifa. Me kake gani aka yi sakaci har wanda ke riƙe da makami ya bar wani yanki na Najeriya ya gangara wani yanki, duk da kayi magana akan akwai makamai sama da 6,000 da ke yawo a hannun ɓata gari?
Miliyan 6.
Miliyan 6.
Wato ba wai kama ba ne. An yanzu haka an riga an samu haɗaka tsakanin 'yan bindigan nan masu satan mutane da su Boko Haram da Ansaru. In ka kalli yanayin yadda suka fara attack Boko Haram a can da suke ɗauke mutane, a zo a kwashe mutanen gari a tafi da su, su ce sai an biya kaza, to shine irin tsari da suka koma wa'annan mutanen 'yan bindigan suke yi. So akwai kamanceceniya irin mode of operation yadda suke suke gabatar da abin.
gabatar da
Wannan harin jirgin kasan da ka gani ya fi kama da aikin Boko Haram fiye da aikin 'yan bindiga. Sannan abin da ya sa su arewa maso gabas saukin da suka samu shine kamar da na faɗa maka, a jihar Maiduguri an samu tsayayyen ka'imin shugaba, yana kashe kuɗi, bai damu da sojojin ba. Sojojin suna zuwa suna yi, yana bincikan su, ba aikin shi ba ne, amma yana bincikan su, yana sa ido, yana bibiyan su. So duk mutum da zai yi abu in bai da gaskiya, kana sa mai ido kana bibiyan sa, to ba zai zama comfortable ba, ba zai saki jiki ba. So ko suna da niyyar yin abu mara kyau, saboda ganin cewa tsayayyen shugaba ne, idan shi na ko ina a cikin gidan sojan da waje, so suna yin abin da ya dace. So ya samu haɗin kan ƙananan sojojin da wasu wanda shugabanninsu da suka je gurin, saboda ya tallafa musu da duk abubuwan da suke buƙata, yana iya tallafa musu, ya haɗa su, suna buƙatar man power, ya ɗebo civilian JTF ɗin nan, aka siya musu irin ɗan harba kalaɓe ɗin nan, aka ba su bindiga, aka je aka siyo uniform da motoci aka ba su, sai suka samu sauƙi. To me zai hana mu wannan arewa ta yamma su ma su kwaikwayi irin abin da arewa maso gabas suka yi?
Wato na samar da su yan kato da gora Sa kai.
Yawwa. Ko gwamnonin su haɗa kansu. Yanzu kamar Amotekun da aka yi a South West gefen Yarbawa.
Ta yamma.
Yawwa, ai su ba su da irin matsalar rashin tsaron nan. Matsalar su ta cults ce da sauransu suke faɗa, amma ba irin yan shan jini, ba irin namu na wannan yan bindiga da suke zuwa su wiping ɗin gari ba ne.
jini da
Mu matsalar mu ta nan tana da girma.
Ina tunanin in gwamnoninmu mutanen kirki ne, kuma suna da tsakaninsu da Allah suke wakilcin nan, kuma dan al'umma suke yi, to gwamnonin North suna haɗe kansu za su yi gaba ɗaya. Suna da problem iri ɗaya, peculiar problem suke da ita. Can suna da wata iri daban, can wata iri daban, to amma akwai inda ta haɗe take da siffa guda ɗaya. To sai su haɗu, sai su kamo bakin zare, su yi maslaha guda ɗaya, su kwaikwayi irin wancan abu, tunda su kwakwalwarsu ba ta iya kawo musu su kawo sabon abu. Kawai su shi damar su zama gwamnoni ne, ba manufa, ba initiative, ba abin da ya dame su da rayuwar al'umma, sai dai su tara kuɗi, kuɗin security vote ma kawo musu cinye.
Amma ai sun yi rantsuwa don kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu.
Rantsuwar da ba sai da Allah ba, ba sai da Allah ba, rantsuwa ce suke yi daga tana cin sa. Zaka gani yanda suke zama. Wani gwamna ne yake zuwa ya irin wannan ya cir amanar mutane, daga baya ga ƙarshen shi yayi kyau?
Kuma ai an ce ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda a nan.
Yanzu ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda, amma ana tura musu security force. Mayar mana su dinga tura sojoji da 'yan sanda mana. Akwai abin da ake yi. Ai Zulum ma bai da sojoji, bai da 'yan sanda, amma ya complementing, ya taimaka wa sojoji da 'yan sandan da 'yan kato da gora. Ya kawo 'yan kato da gora nan. Muna da matasan da suna so su shiga wannan abin, 'yan banga muna da su. Jihohin nan kuna da 'yan banga, a zo a recruiting ɗinsu da kyau, a samu retired soldiers ko DSS su zo, wasu hamsa su zo su taimaka musu a recruiting ɗinsu, a dan ba su dan Eh, dan ba su dan training na wata 3, a zo a haɗa su da wannan sojojin.
Ɗauke su aiki.
Ku zo ku kawo motoci da ɗan kayan yaƙin nan, ku taimaka musu, su za su yi aiki da sojojin nan. Ka gani a wata 3 za a samu bandits nan. Wallahi bandits nan ba abin da suke tsoro kamar sama da abu guda biyu. Na farko, su ga jirgi yana zuwa operation. Na biyu, su ji an ce ga 'yan banga. Sun fi shakkan 'yan bangan fiye da sojoji.
Me yasa?
Saboda 'yan bangan garinsu ne, bakin rai bakin fama suke zuwa, suna kare gurin nan ne saboda yana kare garin ne, saboda ya san akwai uwarsa a garin, akwai matarsa, akwai ƙanwarsa, akwai danginsa. So sai dai in bayan baran shi ne zai bari a zo a ci musu mutunci, saboda suna faɗan ne da kishi. So in ka ba su dama suka haɗa kansu aka yi wannan regional outfit ɗin kamar Amotekun da suka are a kudu maso yamma suka yi, kaga gwamnonin nan sun siya Amotekun da mashina guda 600 na Yarbawan nan, suka siya motoci akalla guda 300, suka tara, suka zo, brigadier general yake jagorantar abin. So suna da tsari, kuma kullum aiki suke yi. Kai zaka ce ma aikin su yanzu kuma na dan sandan gwamnati, Nigerian Police Force, saboda gwamnonin suna yi, mutanen garin, mutanen da aka iba na mota kuɗin suna aikin da kishi, aiki ne da ake shi da kishi. To mu ma wannan matasan mu suna da kishi, ga su nan da yawa ba su da aiki. Dan salarin nan ba wani abu ba ne, za a iya ba su.
To amma ai akwai 'yan ƙasa da yawa da ya kamata a ce su ma an ɗauka aiki domin su shiga aikin soja. Kamar yadda ka ce ai 'yan Najeriya sun kai mutum miliyan 200 ko fiye da haka. Me zai hana a ce a ɗauki sojoji sama da miliyan 1, a ɗauki 'yan sanda shi ma sama da miliyan 1? Kaga akalla an rage ai daga inda aka tsaya. Da a ce kuɗaɗen nan su riƙa tafiya kuɗin tafiyar da gwamnati kawai, wanda aka ce ba inda ya kai Najeriya tafiyar da gwamnati da tsada misali. Me zai hana a ƙarfafa waɗannan matasan da ba su da aiki da ake zargin za su iya ba bori kai ya hau, idan haka ne zai magance matsalolin da ake ita?
To gwamnatin ta ce tana nuna ba su da kuɗi, in masu recruiting ɗinsu bayan da za su ajiye su. Yau soja zai fito daga depot ya gama training, zai kai wata 6 yana squatting, bai samu wurin da zai zauna ba. Nigerian Army, Navy zaka zo su zo ba su da gurin zama. Air Force ne suke dan ƙoƙarin samu yaran su gidaje. Police ba bariki, ba inda za su zauna. Sun kasa su tsaya su daidaita abubuwan, kuɗin ba sa iya utilizing din shi ta inda ya kamata. Gashi nan gwamnati tana ƙoƙarin cire kuɗin, amma sace shi ake yi, ba aiki.
Amma Dazukan da ake ta cewa ya kamata a yi su wajen horo da zaman barikokin sojoji Me zai hana a yi su su koma wajen da ba mashiga na mutane ne ba, kawai na sojojin ne misali?
Labari ne. Duk labari ne, babu shugabancin ne, shugabancin ne ake yin shi babu sincerity of purpose, ba dan Allah suke yi ba, ba ruwansu da al'umma. Shi sa sun fi ganewa su saka kuɗin ta wurin da za su sace, ba inda zai yi mutane amfani ba. Tunda gwamnatin tarayyar ta gaza, tare da shugaban ƙasa da ministocin shi da sanatoci da 'yan majalisun da reps suka haɗu a ɓangaren saman federal gwamnatin tarayyar suka gaza, to sai su ma gwamnonin jihohi sai suka zama yin amshin shata. Amma su da arewa, kudu, kamar ina kullum kara baka misali da kudu maso yamman nan, su suna da su mutanen su sun san ciwon kansu. Kana musu shugabanci, kana gwamna, kun bari ana kashe su, to ba za su barka ka sha ruwa ba. To amma mu gwamnonin namu sun gane mu mutanen arewa mu san ciwon kanmu ba, shi yasa suke mana riƙon sakainan kashi. Saboda da mun san ciwon kanmu, zaka zo ka fara tun shekara na farko za mu ce ana kashe mutane baka komi, ana kashe mutane baka komi.
Su ga muna fa ƙoƙarin ma za mu sa 'yan majalisun ma kai su tsige kama kafin ka kai shekara 2 saboda kashe mu da ake yi. In suka ga muna da irin wannan spirit ɗin, to za su zo da initiative ɗin ya za su magance matsalar take damu mu. Mutanen mu ne laifin mu. Mutum zai zo ya mana rukun tsakanin kashi, sai lokacin zaɓe ya zo, ya zo da kuɗi kawai a zo a raba wa mutane, mu manta da azabtar da mu ɗin da suka yi. To su kuma mutanen kuɗin can na gefen Yarbawa, su suna monitoring.
Suna sa ido.
Suna sa ido. Kana musu mulki da bai musu, za su ce ya ne, ya kake haka, so mu ba ma so ba, kaza kaza, su fara tsawatarwa. To sai ga mutum ya shiga taitayin shi, ya fara abin da ya
To bari mu dawo arewa ta yamma. Mun ga gwamna El Rufa'i a kwanan nan ya ce akwai garuruwan da suka addabi a hanyar Abuja zuwa Kaduna, wadda ake zargi ba barayin ke garin ba, amma akwai masu kwarmata ma bayanai ga barayin, garin da ya shafi Akilbu da Rijana da kuma Katari, wanda duka ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kagarko ne a jihar Kaduna.
Rijana.
Shin an ce idan akwai yiwuwar tada garin, za a tada garin domin magance matsalolin rashin tsaro da hanyar Kaduna da Abuja ke fuskanta. Ya tasirin wannan ga matsalar tsaro, idan muka ɗauki gwamnan nan ya taɓa ba da irin wannan umarni ko barazana ga waɗansu waɗanda ke dab da shiga Kaduna a wani yanki na Gonin Gora, da in rigima ya tashi nan ake datsewa a riƙa kashe mutane, ba su ji ba su gani ba, ya kuma ba da bayanin cewa idan aka ci gaba da irin wannan zai tashi garin, zai ruguje garin, kuma tun daga wannan lokaci ba a sake jin ɗuriyar wancan matsala ba. Shin wannan zai aiki kamar wancan, ko kuma akwai harshen damo dangane da nasabar shi wancan da wannan?
To ba mu san zuciyarsu ba. Idan ya ɗauki wannan matakin ne ganin cewa wannan matakin ya yi aiki a kan irin abin da yake faruwa a garin Gora, to Allah ya saka mu da alheri, abu ne mai kyau. Amma inda gaske yake rushe garuruwan nan guda uku nan zai yi, to zai ƙara haddasa wata fitina ce da ta fita baya. Saboda ko da a ce 'yan garin nan suna zama masu leƙen sirri wa 'yan bindiga, sai ku duba me yasa suke yi, kuɗi suke samu, ai baka ganin su da kuɗin. A'a, most of wannan, mafi yawanci garuruwan nan da 'yan bindigan suke fakewa da su, suke zuwa suke barnan, za ka samu under duress suke yi.
Kamar a tilas ɗinsu ne.
Tilas ake 'yan bindigan suke yi musu. Za su gaya musu za mu bar ku, amma ba ruwanku da mu, za mu zo mu yi operation ɗin mu fita. Akwai irin wannan abubuwan yana faruwa a garuruwa da yawa a su Zamfara da sauransu. Har 'yan mutanen garuruwan sun fi yadda ma da 'yan bindigan in suka yi musu alkawari fiye da gwamnati, fiye da 'yan sanda da sojoji. Saboda in suka ce musu ba za su taɓa su mutu, da gaske ba za su taɓa su ba. In kuma suka yadda suka haɗa kai, mutanen garin suka haɗa kai da sojoji ko jami'an gwamnati, to za ka samu bandit nan sun zo sai sun wiping garin. So kaga mutanen garin fiye ya shiga zuciyar, tsoro ya shiga zuciyar, sun fi tsoron bandit din, saboda su bandit sun zo za su wiping din mutanen garin, za su tashi garin.
Za su tashi
Su kuma gwamnati ta zo ta bincike za ta yi ta kama ɗaiɗaikun mutanen da suke da wannan abin, a tafi da su a je a hukunta su.
To kamar yadda kake maganar tashin gari, ai sun tashi garuruwa da yawa. Akwai dubun dubatan 'yan gudun hijira a yankunan da suka shafi arewa ta yamma, musamman ma arewa ta gabar. To amma yanzu a iya cewa dan gwamnati za ta tashi gari dan ƙara ƙarfafa tsaro zai iya kawo illa ne ko kuwa?
To ai in ta tashe su, wa'annan mutanen, shi wani yana ganin cewa daman gwamnati, wannan yan bandit din sun takura al'umma, sun takura wa mutanen garin, suna sa su abu, suna under duress. Gwamnati kin zo ke kuma kin ƙara koran su. To a wannan lokacin mutum ya zo ya zama daman ba karatu yayi ba, mutumin ƙauye ne, noma yake, yanzu ba noman, in ka tashe shi ba gari zai zo ba, jeji zai. Idan ya ƙara yin jeji, saboda shi ya fi rayuwa cikin jejin fiye da cikin gari, in ya je jejin easily wannan war merchants din suna nan, masu karɓar suna nan da makamansu da ƙwayansu, za su zo depression, an kashe mai yan uwa, an kona mai gari, an tashe mai gida, gona, kasuwa, duk bai da shi, ya je ya haɗu da su, easily za a recruiting musu. Kana tashin wannan garin, yan bandits na sun samu ƙarin sojoji. Kana tashin su wannan garin, bandits sun samu ƙarin sojoji. To yanzu Kaduna tana da boda da Zamfara, tana da boda da Katsina, da Kano, da Niger, Da Abuja, da Nasarawa, da har Plateau.
da Abuja.
To yanzu idan ka tashe su, su ma na can wannan garuruwa, jihohin da suke boda da Kaduna, tashin su za su yi. Ai sai an samu haɗaka. Shi sa ce maka sai an samu wani security outfit guda ɗaya, kamar yadda wayancin suke da Amotekun, ya zama gwamnonin nan suna da shi, ya zama in za a yi operation ya zama simultaneously, lokaci ɗaya za a yi operation iri ɗaya. Don kun koro su daga Katsina, mu ma mu koro namu daga can, sai a zo za su zama ba su da inda za su bi. An koro su daga Sokoto, ba su da za su shiga Kebbi, akwai security Amotekun. Misali in akwai Amotekun a Katsina, in sun je Kebbi ma akwai su.
Amma ga 'yan arewa sun yi ƙungiyar Shege Ka Fasa, har an fara samar da motoci da ɗaukar ma'aikata ƙarƙashin jagorancin Nastura Ashir Sharif. Gwamnan jihar Kaduna daga cikin waɗanda suka dagula shi wancan shiri. Me kaga ya hango yake gani kamar?
Wato ina cikin mutanen da suka ba da shawarwarin fito da wannan Operation Shege Ka Fasa din. Ina cikin mutanen da aka yi shawarwari da ni wurin fito da su a lokacin da ke Alhaji Nastura Sharif mai gidana ne, kuma muna zantawa da shi sosai akan abubuwan da suka shafi tsaro a ƙasar. Lokacin da muke wannan abun, mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran gwamnoninmu na arewa cewa suka yi ma ba ruwansu da wannan abun, kuma su ba su iya kawo maslaha ba. Mu a lokacin yunkurinmu, tun da shi Ali Kwara yana da network mai kyau, Allah ya ji kanshi, za mu yi amfani da shi, zai taimaka mana har mu muka haɗa kuɗi muka funding ɗin abunmu, ce zai taimaka mana da 'yan bangan shi, mu ringa zuwa muna farautan wa'annan mutanen. Za mu yi abin da za mu yi, za mu saboda mu complementing effort ɗin DSS, army da police ne. Za mu taimaka musu ne saboda mun ga ai abin da ya sa muka fito da wannan, ai saboda ba gwamnati ne, ba shugabanci ne.
Ko ba sa yadda ake so.
Ba sa yin yadda ake so, kamar babu ne, ba presence na governance din ai ya nuna ai in har bandit za su ce wannan garin su ne kuma zo su karɓi haraji, ya zama ba gwamnati sai ta yan ta'adda. So in gwamna ne wanda ya san me yake yi ne, mutanen sun san me suke yi ne, su ma mutanen garin da a wannan ranar gwamnati su kamata ya sauka ran da aka ce dan ta'adda yana zuwa ya karɓi haraji a hannun mutanen gari. In mutanen wannan state sun san mutuncin kansu, to kamata yi gwamnan ne su yi borin da sai ya sauka a garin. So to kaga wancan da gwamnonin suka yi rikon sakainin kashi, abin ya ci kira, shine aka fito da wannan Operation Shege Ka Fasa ƙarƙashin jagoranci Alhaji Nastura Sharif. To amma me gwamnonin mu suka yi? Maimakon su rungumi abin, tunda su ba su iya kawowa ba, an samu wasu daga cikin yankunan sun fito, sai su rungume su ce ya abin yake, to gashi nan, to za mu kara muku da wasu ƙwararru, ga wannan retired commissioner of police, retired IG, retired general, ku je ku taimaka musu a zo a yi wannan abin a samu maganin abin nan. To amma sun ki saboda suna samun kuɗi da harkan tsaron, business ne a gurin gwamnonin, ba su so a zauna lafiya.
To Allah ya sauƙi. Masu kallon mu da saurare, ba za mu iya ci gaba da kawo muku wannan shiri ba, ba da haka ba za mu ji shawarwarin yadda ya kamata a yi, amma dai wani lokaci muna muku albishir da za mu kawo wani kila masanin tsaron ya mana ƙarin haske da fashin baki akan wannan bayani na yadda za a yi domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro. A madadin bakon namu Malam Ahmad Abubakar, mai shari da fashin baki akan al'amuran tsaro, kuma wato shugaban ƙungiyar nan ta ƙarfafawa 'yan yankin arewa ta gabar gwiwa domin kyautata musu rayuwa, muka tattauna tare a wannan zaure. A madadinsa da hukumar gudanarwar talabijin ɗin Farin Wata da rediyon Vision FM, sunana Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirye-shiryen da gabatar da shi nake cewa mu tara wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da ganin mu ɗauki da wani bakon. Sai an jima.